Ka san wani musamman kallon fim yake domin ya rage lokaci. Kaga an yi ba yi ba. Kana azumi, ka je ka saka wani, ka kunna waɗansu fina-finai wadda za ka ga ko ka ji abin da sabon Allah ne, ko ka ga tsiraici, ko ka ji ƙarerayi, ko ka ji waɗansu maganganu wadda suka saba ma Allah, ko ka ga wani abu da sabon Allah ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce to in dai mutum ba zai bar waɗannan ababen ba in yana azumi, to fa Allah bayi da buƙatar ya bar abincinsa ko abin shansa. Ma'ana kar fa baka ci ba baka sha ba ka je ka ce a biya ka. Kar don baka ci ba baka sha ba ka je ka ce a biya ka. Ashe kun ga wannan hadisi yana nuna cewa azumi ba ya taƙaita ba ne kawai akan kamewa daga abinci ko abin sha ko sha'awa. Jama'a mun fahimta? Saboda haka idan mutum ba zai bar waɗannan munanan ayyukan ba in yana azumi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to Allah ba shi da buƙatar wannan mutumin ya bar abincinsa ko abin shansa. Ma'ana kar ma fa a zo ana ba da ladan azumi ka ce kai ma ka yi azumi. Mallam ya da ƙaular su, duk wadda ba zai bar ƙarya ba. Mallam ya da ƙaular su, duk wadda ba zai bar yawo da jita-jita ba, faɗe-faɗe, ƙarerayi, zage-zage, wal amala bihi, ko aiki da shi, wal jahal, ko kuma jahilci irin ta rayuwa. Ga mutum ana azumi amma yana dura ma ɗan uwansa ashar, wai ana wasa ne. Haka ne. To yana da kyau musulmi ya kiyaye, ya kiyaye iyakar kiyayewa lokacin da yake azumin watan Ramadan.